Wuce na ce bari na zo mu gaisa.
Ka kyauta sannu, an gode sosai ko?
Ba kya jin daɗi na ga kamar?
Kamar ya bana jin daɗi, a haka nake kawai.
To shi kenan.
To sai an jima.
Baya nan ashe, na zaci ma yana gida.
A'a, baya nan. Sai an jima.
All right. Madalla.
To dududu kwana nawa da yin auren har an fara shigo cikin gidan. Kwana nawa da yin auren? Ka ƙara zuwa ka ga aiki.
Akwai abin da yake damuna a cikin zuciyata, amma ni mutum ne mai kunya. Wallahi tallahi na kasa gaya miki, ba zan iya gaya miki ba.
Ka gaggauta gaya min abin da yake cikin zuciyarka, idan kuma ba haka ba zai zame maka haɗari a rayuwarka.
Abdul, ka san wani abu? Na fa kamu. Wallahi na kamu da son wata.
Soyayya.
Gaskiya ban so in gaya maka ba. Hauwa.
Hauwa ƙawar Nina.
Yi wallahi. Wato na je ne zan sauke su Nina. Sun roƙe ni suka ce in dropping ɗinsu. To da na je haka sai na ga gidansu. Wallahi baka ga gidan su ita Hauwan ba. Kuma gidan ma gidan haya ne. To shine nake tunanin zan sai musu gida. Akwai kuɗi da baba ya ce zai bani. Zan ware ko 700,000 ko 800,000 zan sai musu ɗan ƙaramin gida. Idan na sai musu gidan nan, daga baya sai in gaya mata ina son ta.
Gaskiya na yadda kana son ta, ka fara nuna mata kana son ta. Idan ya so daga baya sai ko me sai kai mata. Idan ka zo kai siya mata gida, kai mata abubuwa, daga baya ta ce ba ta son ka, kuma me za ka yi?
A'a, dan Allah, dan a'a. Ka gane ba matsala. Ni ko daga baya ta ce ba ta sona, wallahi babu komai, na yi ne saboda Allah.
A idan dai son da kake mata ya kai. Ni kuma sai na gaya mata.
A'a, kar ka faɗa. Kai matsalar ka kenan.
Ni ku sai na gaya mata cewa kana son ta.
A'a, ba na so ta sani, dan Allah ba na so ta sani.
To ka wani abu. In dai kana so in shiru.
Zo
ba ka yanzu nan ina ma da number.
Dan
Wani ɗauka ba a ni nawa za ka ban? Nawa za ka zan jin fasa.
Nawa zan baka to? Nawa zan baka?
50,000.
Kai, 50,000.
A to shi ke za ka ji labari. Eh? Ina ta maka waya, waya ka kamar switch off.
Ina ganin network.
Wani irin network? Kai na zo ma ne. Ka wani abu, ina da babban surprise.
Ka samu wata sabon budurwa kenan.
Surprise babba.
Ni zan ma congratulations ko kai za ka?
Wa? Ni nake maka amma sai ka kawo wani abu.
A'a, kai wani albishiri da wani congratulations yana wuce 'yan mata.
Ina gaya ma babban abu ya samu. How much I give him? Tell me before I tell you.
To ba ka zan baka master key.
Master key. Daga ce wani bara ko bara. To baba ya baka wannan ƙaramin kamfanin nashi na fata. Wanda ake ta kamfanin nan da takalma.
Me?
Baba ya baka ƙaramin kamfanin shi na fata. Da gaske nake. Ba wani wasa. Very serious.
Ya bani kyautar
Kwarai. Daga ka zama ɗan ƙaramin biloniya ne. Ga wani abu.
Ai kuma ma zan baka.
Ya ina za ka?
Ai dole in je in Ah!
Salamu alaikum.
Sannu da zuwa.
Yawwa. Ki dai ba ki a rabu da goge-goge ne.
Ka zauna. Dama ina ta jiran ka dawo. Wai na ji an ce an ba wa Abdulsalam ƙaramin kamfanin baba.
Ok, eh, haka ne. To ai ni ne ma na sa aka bashi. Kin san abin da ya sa shi ba ɗa ba ne a wajen baba. So a yau in baba ya faɗi ya mutu, ba shi da gado.
Ni na samu baba ne masa bayani, na ce yana da kyau a bashi wani abu ya zama to nasa ne tun ma yana raye. Wallahi daman ina da nake so. Irin ka duba da yadda Abdulsalam.
Da Allah gashi. Da Allah ki samun dollars ɗina a cikin abin nan, amma ki ban mun pounds ɗin.
A'a, nawa ne fa.
A'a, ai wata bai ƙare ba. Ba da ki sai na baki $10,000.
Allah gafarta malam. Wallahi wata damuwa ce. ‘Yata ce ka gani babu mashishi babu saurayi. Duk ƙawayenta ma gaba ɗaya an bi an aurar da su. Wallahi shine nake tunani ko ma jifa ne ko kuma dai wani abu ne yake faruwa haka, ban sani ba. Nace bari in zo mu nemi taimako da Allah a taimaka.
Hajiya, ina fatan wajena kika fara zuwa.
Eh, insha Allah.
Na gode Allah. Yarki babu wani jifa a kanta. Duk abin da kika gani lokacinsa ne Allah bai ba, amma da zarar lokacinsa ya zake kamar yankan wuka. Abin da nake so da ke, yarki babu wani jifa a kanta. Shawarar da zan ba ku daga kiyar yar, musamman ita yar, abu na farko ta zamanto mai yawan furta alkhairi duk magana da za ta yi, ta zama mai tsafta, ta zama mai haƙuri da al'umma, ta kuma zama mai kyakkyawar mu'amala da ƙawayenta da kuma abokan zama 'yan uwanta maza. Domin idan ta yi wannan al'amari ta kuma sa haƙuri a ranta ta ci gaba da addu'a, to sannan a hankali Allah zai kawo mijinta. Amma mata irin masu yawan shige-shige wajen bokaye wajen waye, kar ki yarda da wannan tsarin. Ke kuma a matsayinki na babanta, ki ci gaba da yi mata addu'a, Allah zai kawo mata mijin da za ta aura.
Ya gida?
Lafiya ƙalau, ya su mijin ce.
Lafiya ƙalau. Ke kuwa tun biki baki ƙara zuwa ba sai yau.
Wallahi kin san abin ne sai a hankali. Kin san me nake so da ke? Na ga idan kike gaba ɗaya a rufe yake. Har yanzu baki san me ke gudana ba.
Na me fa?
Akan mai gidanki da ɗan uwansa.
Me ya faru?
Kin ga wani ɗan uwan nasa? Iya gaya wa mijinki magana yana ɗauka. Wallahi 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 idan baki ɗau mataki ba, wallahi sai ya sa in miki kishiya. Kin ga aka miki kishiya? Shikenan kin zama baiwa.
Kishiya?
Namiji ne ba, kuma kin san wallahi babu wanda zai sa shi sai Abdulsalam. Kin san shakuwar da yake tsakaninsu. Kowa yana jin maganar kowa. Kin san Abdulsalam mai neman mata ne. Saboda haka ki ƙoƙari ki raba su da shi, idan ba haka ba zai zame miki ƙarfin ƙafa bai waya babara. Saboda haka ki yi ƙoƙari ki ɗau mataki ki raba shi da wannan baƙin ƙaya.
Ai ko ba zai yiwu ba.
Wato ni ko akwai abin da na daɗe nake so in gaya maka. To amma kusan ko da yaushe sai na ɗauko zan gaya ma, sai in ji abin kaman family issue ne, bai kamata a ce ina fitar da shi waje ba. Wato matar Abdulsamad, Nina, ta kasance mace wadda take zargina. Ma'ana, ka san a baya kafin ya aure ta, kusan sautari idan muna tare haka da 'yan matan shi, ka dai san mutum. Idan ta zo sai ya ce min take over, wani saran mu ne. To sai in yi kaman 'yan mata na ne, shi kuma sai ya je ya same ta. To sai ta ɗauke ni mutum mai neman mata. Ka gane? To da suka yi aure sai take ganin abin da yadda na fuskance ta, sai take ɗauka na kamar manemin mata wanda zan iya lalata rayuwar mijinta ko kuma in sa shi a wata hanya da bata dace ba.
Ya.
Dan sautari na ɗan jijje gidajen sai kaga babu shimfiɗar fuska. Wai aka ce ya fi shimfiɗar tabarma. To wani lokaci sai in yi tunanin kamar in gaya mata in ce ke ni fa mijinki shi yake waɗannan abubuwan ba ni ba ne. To amma kuma sai in yi tunani idan na gaya mata haka, shi kuma zan kawo zargi a tsakaninsu wanda zai iya haifar musu da matsala. Idan kuma na yi shiru sai ta ci gaba da ganina da haka. Ba na jin daɗi saboda na jinin mu ya haɗu da ita, zan so a ce zan shiga gidan ɗan uwana in je mu hira da ita ma ta yi min abinci. To amma kuma yadda na fuskance ta kusan duk lokacin da na shiga sai ka ga babu daɗi.
To gaskiyar magana ɗaya ce. Wato idan kai haka kamar ka cuci kanka ne. Bai kamata ka riƙa yin dakon abin da ba naka ba. Tsawon waɗannan shekarun ya kamata ka fito ka nuna mata, ka sanar da ita gaskiya. Ba don komai ba, kana buƙatar sakewa kai da ɗan uwanka. Ba daidai ba ne bai zama a gidan ɗan uwanka akwai wani hijabi. Ba daidai ba ne.
To ai matsalar shi ne idan har na gyara tsakanina da ita ta daina ganina mai laifi, to shi kuma zan haifar masa da matsala a gidansa. Ya zan yi kenan?
Da wannan, amma baka sani zargi kake. Wannan baka da tabbaci. Ka fara gaya mata, in ka gaya mata watakila abin da zai biyo baya ba abin da kake tunani ba ne.
To shikenan. Ina ga gobe in na tashi daga ofis haka zan je zan biya. Dan je dai in gaya mata dai abun ne da nauyi. Zan dai gwada in na iya, to in kuma ban iya ba shikenan.
You see, wannan shine daidai. Haba. Ka riƙa dogon laifin da ba naka ba, ai ba daidai ba ne ba.
Abun ne ai shi Abdulsamad ɗin ne, ka san halin. Salisu, abin da yasa na ce ka zo shine ba zan kai har lokacin tashi a ofis ba. Ina da wani ɗan waje da zan je. Akwai wata 'yar unguwa da nake son je. Me kake leƙawa?
Wallahi ba komai wallahi.
Actually takardun gida ne na siya wata yarinya da nake so. Suna fama da haya, yawon haya da abubuwa dai ka san mutum na rashi. To shine ɗan sai mata da gida. Zan kai mata takardu, ita kanta bata sani ba, surprise zan mata. Eh, idan baba ya zo sai ka ce mishi na riga na je wata 'yar unguwa, amma kar ka ce mishi wajen mace na je.
Ah, ai zan ɗaga shi yallaɓai.
Eh, dama na ce bari in sanar da kai.
Shi ke ɗaga shi.
Hello Abdulsamad.
Abdulsalam.
Ya kana gida ne?
A ba na gida, ina office.
A baka gida? Okay.
Ok, za ka je gidan ne?
A'a, ba zuwa zan yi ba, ba zuwa zan ba.
Oh, ba za ka je ba, to shi kenan. To ma haɗu na tashi.
Wai baka ji ina ta ƙwanƙwasa ba ka zo ka buɗe min gate. Wai a gidan ne?
Ba kuwa sai hajiya.
To. Ina wuni?
Lafiya ƙalau.
Ina gajiya.
Lafiya.
Ai mun yi waya ma da mai gidan sai nake tambayan shi ko yana gida in biyo, sai ce mun baya nan.
To ni ma da na fasa ba zan to dan zan wuce na ciki, bari dai in shigo mu gaisa.
Na sarki, ka kyauta sosai. To yanzu tunda baya nan.
Ya. Hello, salamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Na'am, ina wuni umma?
Abdulsalam. Kai masa masa da Allah duk abin da kake ka bari. Ka zo ka kunna min inji. Ka san ba na son zafi.
Okay, iya. Oh, an ɗauke wuta. Ba kowa a gidan ne?
Ba kowa sai ni kaɗai.
To ga nan zuwa.
To za ka tafi?
Eh, sai an jima. Yau.
Yes. Burina ya cika.
Lafiya? Ina office, menene? Me ke kuka? Abdulsalam? Me faru? Wani aka ce ya mutu ne ko menene? Gaya mun mana. Allah ki mun magana.
Tsoro nake faɗa.
Tsoron me?
Abdulsalamu.
Abdulsalam, me faru da shi?
Abdulsalam ne ya zo yana ƙoƙarin ya min fyaɗe.
Ya kana gida ne?
A ba na gida, ina office.
A baka gida? Okay.
Ok, za ka biya gidan ne?
A'a, ba zuwa zan yi ba, ba zuwa zan ba.
Oh, ba za ka biya ba, to shi kenan. To ma haɗin na tashi, to shi.
Wato Abdulsalam, ka yi sa'a mace. Eh, matarka tana da kyau. Gashi kuma tana da kyawawan halaye. Wannan ina ganin ai inda a ci ni na fara ganin ta kafin kai, wallahi sai dai kai ka zo abokin ango da aure ta zan.
To ai ka san ka rabu da mu masu shige-shige. Dole mu duba mu zaɓa. Shi sa wato in kana neman matar da za ka aura, in ka dire ta kaji ta dire dum, to ka ɗauka aura. Amma ka ji ta yi dirrim dum a iya.
To ni ma akwai wata zan ɗan dira ta ɗin, in ta yi dim ɗin sai in buyar da kai.
To ni ina ganin ma in ba za ka abin nan ba ga Esther ma.
Esther kai bal take, ka san mata da suke bal ɗin nan.
Eh. Abdulsalam. Abdulsalam ɗan uwana shine zai miki. Waye shigo gidan da ba nan?
Abdulsalamu ya shigo, amma ya fita da sauri.
Ya shigo ya fita da sauri.
Kai mutum mace amana, wallahi tallahi kai abun kunya. Zaman da kai a gidan nan bai maka amfani ba wallahi. Wallahi tallahi abin da kai baka kyauta ba. Iyaye na su ɗauke ka, cinka da shakka da komai da komai, amma ka rasa da abin da za ka saka musu sai da shari. A ce ba wanda za ka nema sai matata.
Kai ba me na ma ne?
Ban sani ba, matata. Matata za ka nema.
Wai me na ma?
Matata za ka nema.
Dala mana cikin dala.
Ai shine nake gaya ma. Wallahi tsautsayi ne, tsautsayi ne. Ka yi haƙuri. Ka riƙe jinin kada jini ya zuba. Ga asibiti kusa da asibiti.
Ƙawata?
Ai kina ta ƙwalla min kira, kina ta mun waya, na ce lalle ilalla sai na zo na ji me yake faruwa.
Ke? Ai na riga na gama haɗa komai domin mijina ya zo na ce mishi Abdulsalam ya zo cikin gidan nan yana neman ya min fyaɗe. Saka suna can suna ta zuwa.
Kai, kin ban daidai gaskiya.
Wallahi ni?
Me kika ce?
Ba zan yarda.
Yanzu Abdulsalam sharri kika masa. Ya jikin nashi?
To, sai dai mu ce da sauƙi. Sakamakon dukan da aka yi masa a kansa, jininsa ya haɗu da ƙwaƙwalwarsa, wanda sai dai ce kai haƙuri, Allah ya masa rasuwa.
Wallahi ba zan samu damar zuwa ba, babata ta aike ni Kaduna. Eh. To shikenan, sai na dawo.
Yalla bai. Na kawo ƙarar kaina da kaina. Na yi kisan kai. A yi hukuncin da ya dace. Na yi kisan kai. Na kashe ɗan uwana.
Ka san abin da
Na san abin da nake faɗa.
Ba shi ne ya kisan kan ba. Ni ce ne kisan kan.
Eh?
Saboda haka duk hukuncin da ya kamata a yi masa ni ya kamata a yi wa.
Wai wace irin magana ce?
Yalla bai.
Ina jin ka.
Ni ne mai kisan kai. Ni ya kamata a yi hukunci daidai da shari'a.
To shikenan, yanzu zan baka takarda ka rubuta statement ɗinka, ita ma ta rubuta, in yi so sai mu mika kotu gabaki ɗaya kawai.
Abdulsalam ya rasu. Abdulsamad da matar shi an ɗaure su a prison shekara 21. Gashi an gaya ma ciyaman ya yi saving ɗinsa, amma ya ce ba ruwansa saboda ɗan uwa ne ya kashe ɗan uwa. Saboda haka duk abin da shari'a ta tanadar shi za a yi. Anya ba ni na haɗa faɗan nan ba kuwa, tun da ni na so na shiga tsakaninsu tun farko. Inna lillahi, ban kyauta ba, ban kyauta ba, ban kyauta ba.
Umma, ya aka ji da haƙuri da kuma abin da ya faru?
Haƙuri da godiya.
Ubangiji Allah ya ji kansa, su kuma Ubangiji Allah ya sa su fito.
Amin, amin. Ai Abdulsalam, ba za mu daina kukan rashin sa ba. Kin ga wannan littafin? Littafin sa ne nake karantawa. Kin san shi mutum ne mai tsari. Da duk abin da zai yi sai ya rubuta. Ni kuwa in tambaye ki baiwar Allah. Wace ce Hauwa ƙawar Nina?
Ai ni ce Hauwa.
Ke ce?
Ni ce.
Allah sarki. A ranar da abin zai same shi, ya kama hanyar gidanku zai je gaya miki ya sayo mahaifinki gida. Sannan ya sanar da ke zai aure ki, sai ya biya gidan ɗan uwan. Wannan rigimar ta faru.
Ni ɗin? Kuma wallahi tallahi bai taɓa gaya min ba. Bai taɓa gaya min yana so na ba.
Gashi abin da ya rubuta kenan.
Shikenan. Na kashe wanda yake sona da aure. Shikenan. Shikenan. Na yi wa kaina. Wallahi Umma, ni ne wa kaina.
Ban gane me yake nufi ba, kin yi wa kanki.
Ni na zuga Nina saboda ta raba tsakanin Abdulsalam da mijinta.
Yanzu duk waɗannan rigingimin da ya faru, ke ce haddasa na?
Wallahi Umma, ni ne. Umma, wallahi tallahi ni ne. Shikenan, na yi wa kaina. Shikenan. Shikenan, na yi wa kaina. Na kashe mijin da zan aura. Shikenan.
Na yi wa kaina.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na sa ka kashe ɗan uwanka. Sannan kuma ka yi tsawon shekaru 21 a cikin gidan yari.
Ba zan sake ki ba. Ba zan taɓa sakin ki ba. Gurbin su daban. Gurbin kuma laifi da aure shi ma daban.
Na gode, na gode. Haƙiƙa mun yi rashin Abdulsalam.
Ba zan taɓa mantawa ba. Kin sa na kashe ɗan uwana da. Abdulsalam. Abdulsalam. Gobe idan mun fita daga nan kurkuku, za mu koma za mu ci gaba da zaman aure. Abin da kika yi min na yafe miki har ga Allah, amma ba zan taɓa mantawa da shi. Ba zan taɓa mantawa. Abdulsalam.
Na gode, Allah saka da alkhairi. Ni ma bari in tashi in koma ɓangaren mu.
Sai da safe.
Abdulsalamu, kai da ke jira. Kana nan? Abdulsalamu, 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 gashi nan, gashi nan, Abdulsalamu, Abdulsalamu. Abdulsalamu, kana zuwa?